نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 22 ko ga watan Dhulqa'da, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447. Kuma wannan littafi Sharhul Aqidatul Wasitiyya, Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Muhammad Salih, wato Al-Uthaymin, bin Uthaymin. Wannan littafi, kamar yadda muka ji, dangane da sifofin Allah ne gaba ɗaya. Kuma wannan shine karatu a cikin wannan littafi, karatu na 99, karatu na 99 yau da izinin Allah. Kafin mu ci gaba, malam, akwai wasali da muka yi wancan sati na wannan jumla, walakin hadhihi alqarya, nace hadhihi alqaryatu ko? To hadhihi alqaryata ne, sai muka manta da lakin. Lakin harafi ne na al-istidrak wa nasbin. Kaga ya amalu amala inna. Don haka wannan hadhihi wato ismul ishara ne, sai dai a mishi da irabil muhalli. Ka gane? Don haka fi muhalli nasbin ne. Ƙaryata zai zama, don ƙaryata badal ne ko kuma aqaf. Barka a canza wannan wasalin ya koma walakin hadhihil qaryata. Ko? Yawwa. Mun gane? Wannan shine kuskuren. Wanda ya rubuta sai ya canza wasalin, ƙaryata ne ba ƙaryatu ba. Ko? Yawwa. Amma sauran haka suke, zalimu ahluha. Mun gane? Na'am. To sai ci gaba daga inda muka tsaya. Ina ganin wato yau a yanda ya bani a nan nawa za mu tashi wato mas'ala, ko? Nan ne? To wace irin mas'ala? Dama mun sani dangane da maganganun wato khawarijawa dangane da wannan asha'ira, falamma asafuna taqamna minhum, suka yi wato fassara irin ta alqaramita, suka cakuɗa sifofin Allah, suka ce duk ɗaya ne, ko? To nan ne malam, kamar yadda muka ji, sai malam ya ce mas'ala. To ga wata matsalan kuma ga duk wanda aka yi karatun da shi. Baqiya an yuqal, yanzu abin da ya rage shine a ce falamma asafuna, nahnu na'rifu anna al-asafa ko huwa al-huzn wan nadam ala shay'in madha, ko? Kun ji wannan shine bambanci dama. In aka ce al-asaf, to yana nufin al-huzn. Kaga al-huzn ko? Shi kuma wan nadam, da nadama, ala shay'in madha ala nadimi, akan wani abu da ya shuɗe ga shi wanda ya nadama din. La yastati'u raf'ahu, ta yanda bai iya mi ɗage shi, tunda ya riga ya wuce, ko? Baka iya dawowa da shi. Kila babanka ne ko mamanka ya rasu, to abin da zaka samu a zuciya alhuzun kenan, saboda ya riga ya wuce wanda baka iya dawowa da shi. Kamar yadda Riyadus Salihin mun ji bambancin wayannan kalmomi, ko? To amma dai yanzu malam abin da yake cewa don kawar da wannan matsala, ya ce fa hal yusafullah bil hazan wan nadam? Kun ji dalilin da yasa malam ya hada Al'asaf da alhuzun ma'anansu ɗaya, amma ka ji wani ikon Allah don ka san yadda ake mu'amalanta sifofin Allah. Sai malam ya tambaya, yanzu za mu iya kuma, tun da dai duk ɗaya ne, fa hal yusafullaha ko yusafullahu bil huzun wan nadam? Shi ya halatta mu siffanta Allah da mi, mu ce Allah ba ma daɗin faɗi ko? Duk da ɗaya ne da mi al'asaf a ma'ana in an zo gare mu ‘yan adam, amma an kuma wajen Allah, kaga Allah ya siffanta kan shi da mi al'asaf, amma bai siffanta kan shi da alhuzun ba. Kuma ƙa'ida ta Ahlus sunna wal jama'a, kullun hanya ta salama, ladabi ga Allah, bari ake yi sai Allah ya tabbatar wa kansa sifa, sai a tabbatar masa. Ko da labari yake bayarwa, ba mu isa cikin labarin da ya bayar mu tsago wa Allah suna a ciki ba, baya yiwuwa. A'a, mu bari in ya siffanta kan shi da abu, mu siffanta shi da shi. Mun gane yayi. To sai malam ya ce aljawab la, ansa shine a'a. Wa nujib anil aya bi anna al asaf fi al lugha lahu ma'aniyan. Ansa za mu bayar, ai shi al asaf a lugar arabiyya yana da ma'anoni guda biyu. Al ma'ana al awwal, al asaf bi ma'ana al huzn. Kun ji ko? Yawa. Amma gashi Allah siffanta shi da al asaf, bai siffanta kanshi da al huzn ba. Shi yasa malamai suka kawo wata ka'ida hari, malamai al mutahaqqiqun, suka ce wasu kalmomi da ma'ana wasu kalmomi ne. Suka ce a'a, babu wata kalma biyu a larabci masu ma'ana ɗaya duk duniya kaf, babu. Ko maneji ne muke yi, kaza ma'anar kaza, mu sake kawo wani larabci, to hakikanin ma'ana babu. Ka ko ga sai ma wani suka sha suka koshi, kuma duk yanda haka da karaya da sunawa ba haka ba ne. Yanzu wannan gashi ai mala ya ce a lughal arabiyya ko da al-asaf da al-huzn ma'anan su ɗaya. مثل قول الله تعالى عن يعقوب: يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن. Kaga ya asafa, kuka yake yi akan me? Rabuwa da Annabi Yusuf da yayi, bakin ciki. Kaga al'asaf ko? Amma ƙarshe kuma sai ya ce mi? Wa buyaddat mi ainahu mi min al-huzni. Ba ga sun haɗu ba a cikin aya, kuma duk abu ɗaya ne. Yawwa. Sai malam ce wa yutlaqul asaf ala al-ghadab. Kai, asaf ma lokaci ana sakin shi da ma'anar al-ghadab. Fa yuqalu, a ce asifa alaihi ya asifu, yayi fushi da shi, yana fushi, bi ma'ana ghadiba alaihi. Wal ma'ana al-awwal, ma'ana farko tami ta al-huzn, mumtani'un bin nisbati lillahi ta'ala, bai yuyuwa a jingina ta ga Allah. In dai dangane da Allah ne, bai yiwu a siffanta Allah da mi alhazin ko bai yiwa. Kuma mun ji wannan duk da ma'anarsu guda da mi ita. Yace wa thani musbitun lillahi, amma ta biyu wannan ta ma tabbata ga Allah, li'anna Allah ta'ala wasafa bihi nafsahu. Kun ji ka'idar me yasa? Domin Allah da kanshi ya siffanta kanshi da ita. Faqala, ya ce falamma asafuna, ka gani ba? Eh, to waccan kai bai jingina wa kai ne ba, muku adam ba ma yi ko? Yawwa. To wannan sifa ce ta Allah. Yace in taqamna minhum. Wa fil aya min sifatillahi al-ghadab wal intiqam. A cikin wannan aya ga sifofin Allah da muka samu da mi, ga al-ghadab, ga kuma almi al-intiqam, da mi duk cikin wannan ayar. Wa min nahiyatil maslakiyya at-tahdhir mimma yaghdhibu Allah ta'ala. Ko at-tahdhir mimma yaghdhibu Allah ta'ala, dan adam yayi hattara da duk abin da zai fusata Allah ta'ala. Allah kuna iya kullu ma jarabawa, ya gani wa zaka zaba, shi ko babanka, shi ko mamanka, shi ko ɗanka, wallahi ta ko'ina.
Shi yasa in Allah ya ga zuciyarka ta makalewa wani makalkalewar ta kai irin wadda ake mai, ko ɗa ne, Allah in ya ga dama yana iya maka ukuba da kashe shi a huta. Mai yiwuwa ma in Allah na son ka zai maka haka. Don wani lokaci ɗanka zai sa ka zama ɗan wuta, ya hana ka bin Allah. Haƙƙin Allah daban yake. Duk lokacin da mutane ba sa rabewa tsakanin haƙƙin Allah da na wasu, to fa wallahi tallahi sun gama yawo. Kuma wannan bambance haƙƙin Allah da na wani, shi fa ba shi a ɓoye, ƙarar aka fitowa da shi. Jama'a mun gane? Dole ne wannan. Kada wani ya damu, ya ji tsoron Allah, kada ya ji zahin a ware haƙƙin shi da na Allah. Abin da ya kamata ya ji daɗi, an ware wa Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙi. Duniyar kaf tsayuwarta da tsayuwar mu, tsayuwar sama da kanganta, wallahi don a ware masa haƙoƙan shi ne ai. Sai mu zo mu yi rikici cikin namu haƙoƙa ne. Wanda ya ga dama ya yahi, ko? Amma na Allah, shi wannan ba daga ƙafa. Kun gani ai ko? Kun ga da manzon Allah ya rayu ko? Da an kai nan ga wanda ya fi so sai ya fushi. Ko? Kaga Annabi Musa abin da ya ma dan uwa ne, duk akan Allah ne fa. Ko? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce akan Fatima ko? Duk akan Allah ne. Allah ko ya ce sai na yanka hannunta. Gashi ba wanda ya fi so kamar ta. Wato dan adam kullun ya tare nan, nan ne asalinka. Asalinka ka je lahira lamai lahiya, wallahi yan uwa nan ne. Duk yanda za a yi in nan ya kubuce, wallahi da kai da babu duk ɗai. Kuma ƙarara. Ya za a yi da kai a yi. Ka kiyaye kuma kar ka taka haƙƙin kowa, ko a ɓoye ko a bayyane. Don haƙƙin ‘yan adam baya tafiya ga banza. Ko kai a ɓoye dai, wanda zai yi hisabin wanda ya san lungu da saƙo na zuciya ne. Da ka kwantar da hankalinka ba. Wallahi malam, in ka gane duniyar nan da kyau da Allah subhanahu wataala, to me zai dame ka? Sai dai in addinin Allah aka taɓa, wallahi shine kawai damuwa. Addinin Allah ya barkaci. Amma zaka so addinin Allah ya yi zaman lafiya, ko da zaka rabu da rai. Ko? Wallahi haka ne yan uwa. Mu kam, in dai za mu zama matsala, ko ga wannan addini, ko kai ko ga tsaro na ƙasa za mu zama matsala. Wallahi mun ba da dama a kama mu. Allah, almuhim dai, kada a yi mana sharri. Mun gane ko? Wannan addini ya fi kowa. In ba ka iya ba shi kariya ka bari. Ya fi malamai, ka karanta Imam Ahmad bin Hanbal, za ka sha mamaki. Duk lokacin da ba gane yadda ake yi kai ba, za ka yi ta wahala. Wallahi malam. Don haka ku ji wannan magana ta malam da kyau. Magana ce ta ilimi da hankali. Kuma ita kaɗai ce mafita. Wallahi malam. Don haka, wa min nahiyatil maslakiyya at-tahdhir mimma yaghdibu Allah ta'ala. Jama'a, kowane irin ɗan adam yayi hattara da duk wani abu da zai sa Allah ya yi fushi. Mun gane? Wallahi wannan in ka tsare nan, to ka huta fa. Don in kai ta kame kame, kai kame kame, sai ya yi maka yawa. In kuma wani zai yi fushi don an yi gudun ka Allah ya yi fushi, to wannan ba ruwanka. Ko? Amma dai in ka tsare wannan gaba, in za ka yi magana lissafa, Allah yana so ba zai yi fushi ba, eh, ka faɗi kayanka in ka ga dama. Wallahi malam, in ko ka kyallo cewa eh, Allah zai yi fushi, ka san ko in ka taka haƙƙin wani shi ma Allah fushi zai yi ko? Da gangan, ko ba haka ba ne? To duk wa'annan sai ka kankane ka gane, ka gane Allah da kyau, duk abin sa yayi fushi shi zaka kauce maka kawai. Duk abin da zaka yi a duniya dan uwa, na magana ko na aiki, ka tabbatar neman yardar da Allah ne. Wallahi Allah ya ganka haka. Shi ko Allah ba wanda ya sa a wannan aiki, lungu da sako ya sani. Ko mala'iku su akwai abin da ba sa ganewa, shi ko Allah ya sani. Abu ne mai sauƙi. Don haka wannan magana malai faɗi wallahi gaskiya ce. Jama'a kowa ya yi wannan. Kun ji fa abin da ya malai ya ce wa min nahiyatil maslakiyya. Tarbiyyar za mu samu a cikin wannan aya. Don ayoyin Qur'ani ba su tafiya ga banza kawai. Duk inda Da ka ji Allah ya magana, tsaya tsayin daka, akwai sako a ciki. Shi yasa karka fassara Qur'ani da kanka. Faɗin da magabata suka faɗa. Ba ruwanka, don ba wanda zai fassara Qur'ani a yanzu. An yi an gama. Jahilcin mu ne zai sa ko mutum ya zo ɗauki Qur'ani larabci ne kawai ya fassara ta. Wallahi ‘yan uwa, ba wata aya da manzon Allah bai fassara ba, sallallahu alaihi wasallam. Matsalar da muke ciki, ba kowa ya sanya manzon Allah ke fassara ba. Wallahi malam, ashe ba magana ayar Qur'ani wani ya fassara ta da kai ne yanzu. In kai fassara da kai ne kam zai yi kuskure ko? Amma su an yi an gama ne ai. Eh jama'a, mun gane ko? Kuma shi zai sa mai zaman lafiya. Duk wanda ya koma sai ga haka zai gani, duk wanda ya koma haka zai gani. To manzo Allah fasara Qur'ani daga farko har ƙarshe. In baka san yake fasara ba, ka zo a gaya ma ya yake. Amma wallahi ba ayar da bai fassara ba. Mun gane jama'a? Al-ayatur rabi'a, wannan aya ta uku kenan. Malai ce al-ayatur rabi'a qawluhu walakin kariha Allahu inbi'athahum fathabbatahum. Allah ya kyamaci fitansu ne sai jinkirta da su. Kaga yadda ka don ka gane remote na controlling duniya da kowa da komi hannun Allah yake. Wannan aya na daga ciki. Malam ya ce ya'ni bidhalikal munafiqin alladhina lam yakhruju ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam fil ghazwat. Da wa'ancan munafikai ne Allah yake, wa'an suka ki fita da Annabi sallama zuwa yaƙe-yaƙe. La'anna Allah ta'ala kariha inbi'athahum, don Allah ne da kanshi ya kyamaci su fita. La'anna amalahum ghairu khalisun lahu, wallahu ta'ala aghna shuraka'i 'ani shirki. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ko la'anna amalahum, domin aikinsu ghairu khalisun lahu, ba tatacce bane zuwa ga Allah. Shi yasa Allah bai masu ne duk wani aikin da bai da wannan don shi Allah, don shi aka yi, Ubangiji ta'ala baya so ne. Kun ji malam yace ba, shi yasa sai Allah ya hana su a fita da su. Ba amfani ka yi abu ba don Allah ba, ‘yan uwa. Wallahi al'azim, in ka yi wani abu don wani ya ji haushi ko don ya ji daɗi, ka fa faɗi warwas, don ba wani aikin da Allah zai karɓan ma sai ya cika sharuɗan nan guda biyu. Na farko, al-ikhlas, don Allah ne, Allah kake neman ya yarda. Na biyu mi? Al-mutaba'a. Mun gane ma'ana, yanda manzon Allah da sahabbai suka yi shi haka kai shi. Wannan shine sharuɗan rukuni na karɓan aikin ka kenan. In wannan rukun ne suka ruguje ko ɗaya ruguje, aikin ka ba shi ba karɓuwa. Mun gane? To mala yace ya'ni bidhalika almunafiqina alladhina lam yakhruju ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin, wanda musulmai annabi wajen yaƙe yaƙe ba, li'anna Allah ta'ala kariha inbi'athahum li'anna amalahum ghayra khalisun lahu, wallahu ta'ala aghna shuraka'i 'ani shirki. Shi Allah da ma ya wadatu, ba wani abu za a yi haɗe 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 haɗe, wai gashi kana yi don Allah kuma kana so wani ya yaba, ka haɗa, ba a haka da Allah. Ko kuma kana yi don Allah da wane, ba a yi, duk ka rushe. A aghna shuraka yani shirk, inda za a hada da wani sai Allah ce to shi ya bar mai, baya so, ya wadatu. Wala annahum idza kharaju, mana yace domin mai yiwa su in sun fita, kanu kama qala Allah ta'ala, za su kasance kamar da Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Ai da sun fita tare da ku, ba abin za su ƙara maku illa khabala, sai mi? Sai fasadi kawai da sharri, shine mi? Khabal ko. Don haka ma zadukum, ko sun fita da ku, ai dama in kun samu madadi na aje yaki, ko me kuke nema? Su taimaka muku ko yawan ku a gani, ko su tare muku, wasu ku tare wasu, ko sai ake buƙatar madadi. Nan Allah ya ce ko sun fita da ku, ba abu za su ƙara muku mi? Sai mi? Sai fasadi da sharri, shine khabalan.
Wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitna. Kuma ma banda wannan, da sun yi sauri su shiga su fito tsakaninku da annamimanci, su ɓata muku al'amari, haka za su yi muku. To yanzu da ku da mutane su yawa, su zo su san muku matsala, su muku munafurci, su wargaza ku, ko ai an gama, ko ba haka ba? Ba abu za su ƙara muku sai mi sai sa jasus ya fi komai zama haɗari. Ya sa musulunci bai raga mai, musulunci bai raga ma jasus. Ko yan Boko Haram ban suka kama jasus in suke mai, ya fi kowa shan bakar azaba, ko ai shi ma ta hanyar jasus aka yi mai wannan illa, kuma a diamond ya gane, sai sake maka ne bam kawai, don ya san shiga shi hannu shi kau ya kama kowa nan malam, ko to kaji ƙarshe ne kuma. Allah tsare mu. To mun gane, saboda haka wato ba taro ba ne in zai yi amfani, ko kar ku damu da taro, a'a, mai amfani ake so. Ko Allah subhanahu wataala ba yawan aikin ba, wanne ne kai ya karɓa, kai ta ƙoƙari ya karɓa, wace hanya za ka bi in kai ya karɓa, haka ake buƙata. Mala ya ce wa idza kanu ghairu mukhlisin wa kanu mufsidin, in ko suka kasance ba me masu ikhlasi ba, suka kasance masu barna, to fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yakrahu al-fasad wa yakrahu shirk. Allah shi kan yana kyamar fasadi kuma yana kyamar mi shirka, ko shi yasa fakariha Allahu in bi'athahum, sai Allah ya kyamaci a fita da su, tunda ya kyamaci haka, shi adda iko da komai da komai. Fa thabbatahum, mala ya ce ya'ni ja'ala himamahum fatiratun anil khuruj lil jihadi. Sai Allah ya sa, kasan komai hannun Allah yake. Me yasa manzon Allah ya ba da addu'a kaka sallami sallah, ya ga wani sahabi suka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kenan kai wa Allah zikiri sai ya baka dama, ko ka kyautata ibada ga Allah sai ya riƙa ma. Duk in bai riƙa ba, sai kai ta ganin, sai dai kai ta sau ka ce za ka yi, za ka yi, duka kasa. Daga Allah ne, saboda shi yake jujjuya komi da kowa. Ba wani abu da ke kaɗawa wallahi ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. In ka kaɗa kai alkhairi daga gare shi. To jigar su da yayi ta wace hanya ce malai yake so ya gaya mana, sai ya gajiyar da su, ya hana su, suka ji kawai ba su son zuwa, tunda komai hannun Allah yake. Duk abin da Allah sama zuciya shi zaka yi. Amma mun gane ko? Eh, ka san Allah a haka. Sai hana su fita jihadi. Waqila, sai suka ce, ko kuma aka ce, iqudu ma'al qa'idin, ku zauna dai tare da waɗanda suka zanne, kar ku fita da masu fita, ku zauna da ƴan zama, kuma ku shiga cikin inna hahuna qa'idun kawai. Qila, ya ce wasu malamai suka ce yahtamilu anna Allah qala zalika kaunan, yana ya ɗauka cewa ai Allah ya faɗi haka ne kaunan, ka gani, kawai shi ya tsara musu wannan, suka ji ba sa son fita, ya hana su fita. Kamar yadda dutsen zuba yake tsaye nan kaunan, Allah ya tsara mai ya tsaya nan, ba wai kaka ce bai magana bai motsi, a'a, shi haka Allah ya tsara mai. Sama ga ta nan ita ma tsaye ko kaunan, ita ta zaɓi haka, Allah ya barta haka. Kai da kana ta karauniya, kana ka juya nan ka juya nan, kai karambanin ka kai da an baka wuri guda ka kwashe lahiya da Allah da ya yi ma wallahi. To sai aka yi ma wuta da aljanna, komai naka aka yi biyu. Eh, kai ba, amma ina ruwan dutse, ina ruwan sama, ba ruwan su fa, mu ta shafa. Sai komai aka yi wanda namu biyu ko jima'i, akwai na halas ko akwai na haram. Allah ce mun baka zaɓi, kai kace ai ba fa hamal hal insanu ba. To.
To ga sunan duk kana da damar yin kowanne, amma kar kai wannan, kai wannan, bari mu gani. Eh, amma duk da ya ce a fa abaina, ce to shikenan, kat tsaya nan, kakka motsa, kakka tafi ko ina, shikenan ya huta mare ne ko ranar kiyama kawai a tarwatsa shi ya zama gari ya wuce wurin. Tunda mu cikin mu sai wani yayi nadama ya dama ya zama alade ko wallahi sai ya ce ya laitani kuntu turaba. Eh, ai mun ɗebo rigima malam, wallahi malam. To mu yi hattun da mun ɗebo ta ko wallahi mu yi hattara, mu yi tsaye daka, kowa ya sa gaba ne son ya tsira gaban Allah wallahi, tare da bincike ya ga inda da yake, in ba daidai ba ne ya gyara. Zuciyarka za ka saito Allah ya ganta haka, babu abin da ake buƙata banda son ka tsira gobe kiyama gaba ne, wallahi sai Allah ya riƙa ma. Ina rantse muku da Allah, sai in ba da gaske kai ba. To daga nan kuma tun da ɗan adam kake ka ɗan kuskure, kai istighfari ka tafi a haka, wallahi ko ina Allah zai riƙa maka da sauƙi, duk abin da ya gwambale sai ya riƙa ma shi ka tashi. Eh, to manufar ta zama haka kawai. Duk wanda zai taimaka ma ya taimaka maka akan manufarka ta zama haka kawai, to shine ya taimake ka. Manzon Allah haka yi masahabbai, ya taimake su, ya alakanta zuciyarsu da Allah, ya tafi ya basu. Duk duniya wanda ɗan adam bai iya barin komi wanda ake so ya bari, wallahi tallahi sai in don tsoron Allah. Yasa malamai suka ce in ka ga mutum ya saba da abu kuma ya bashi ko, to ɗayan abu uku ne. Abu na farko, ko dai baƙonta, yanzu ya zo cikin ku baƙo, kaga zai jira ko, kaga wannan ko ba shi muke buƙata ba. Eh, ko eh, misali baƙo wai ga mutum da miyagun ɗabi'u na bala'i, mugu ne sosai, kaga ba kyau ya bari ko, kuma shi bai iya bari. To ran da ya zo cikin ku a matsayin baƙo, to zai bari. Wannan na iya sa ya bari. Eh, amma fa bari ya zama ɗan gari. Eh, kaga wannan ɗaya kenan. Yawwa, wallahi malam, ko kuma ya gani ƙarara tsoro, lallai ilalla komai na iya samu ne, wannan ma zai iya sa sai ya bari. Kaga waɗannan abubuwa duka wallahi duk ba tabbas. To amma na uku shine mi? Ya ji tsoron Allah ya bari. To kaji wanda ake buƙata, saboda yana sane da duk inda ya kaɗan Allah na gani ne. Amma in don ku ne da ya baku kuma sai yi, to ba ku nan. Shi yasa ake son tun da sassafe yaro ya san cewa Allah na gani duk inda zai je. A gaya mai ga abin da bai so ka, ga abin da bai so, kuma yana ganin ka duk inda ka tafi. Kamar kalkale yaron kai ya san haka kafin ya fito gida. Allah ya malam, shi kadai ke sa mutum ya bar abu. To ka gani, to komi hannun Allah subhanahu wataala yake. Kaga kaunan ko ya zama kaunan Allah kawai ya zaɓi haka ya sa masu su ji ba sa son fita. Wannan ɗaya kenan. Mala ya ce wa yahtamil anna ba'dahum, kuma yana yiwuwa wasu daga cikin su ya qulu li ba'd, a wasu suka ce ma wasu daga cikin su, iq'udu ma'al qa'id, kai bai zaman ku da Allah tare da yan zaman gida. Fulanun lam yakhruj, baka ga wani bai fita ba, wa fulanun lam yakhruj, wani ma bai fita ba. Mimman azarahumullahu ta'ala, daga cikin wa'annan da Allah da kai ne yasa suka ji ba sa son fita. Kalmari, ko kuma waɗannan suke da uzuri kai ko wannan azara, amma daga Allah ba su suka bayar ba, daga cikin waɗanda mi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaga masu uzuri. Ko dai jama'a, magana farko, ko dai haka kawai Allah kaunan yassa suka ji ba sa so su fita kawai, don Allah bai so su fita yassa suka ji ba sa son fita, tunda komai sai Allah ya ga dama.
Ko kuma a'a, kawai wani uzuri ne Allah da kai ne ya kawo shi wanda bai barin su su fita. Mun gane? Duk yana iya yiwa ko kowane Allah na iya yi, ko ba haka ba? Yo, so nawa za a tsara tafiya da kai, ta shiri, kai ta shiri, saura sati ɗaya, ranar kila sai ana gobe za a kuran da za a ma, sai wani uzurin ya faɗo ma, ko shikenan sai a tafi ba da kai ba. Kaga Allah ne ya ga dama. Ko kuma wallahi kafin lokacin tafiya tafi taranka, Allah ya hana ka ayi da kai, ko ba uzurin komi. Duk wannan baya faruwa da mu? To shine wannan ayar malam yake so ya fassara mana wannan karihallahu inbi'athahum ko fasabbatahum, ya kyamaci su fita ne, sai wannan fasabbatahum din ne ta wace hanya? Hanya ta farko, ko dai yasa suka ji ba sa son su tafi, eh, kawai ba libala. Hanya ta biyu, ko kuma mi uzuri ne, azarahumullahu ta'ala, Allah ka masu wani uzuri ya kakaba masu, kalmarid, ko kamar mutum ya zama mara lahiya, yawwa, kaga da dalili, ko wal a'ma wal a'raj, ko mutum makaho ne, ko kuma mi a gurgu ne. Wa yaqulun idza qadima an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama i'tadarna ilayhi, in manzon Allah ya zo, mu gaskiya za mu zo za mu bashi uzuri, kai mu ce muna da uzuri kaza, wastaghfara lana wa kafana, kawai ne ba mana gafaran Allah, mu ba shikenan, wannan ya ishe mu. Kuma mun gane? Sai malai ce wa yumkin, kuma yana yiwuwa an najma'a bainal qawlaini, mu hada bi duka maganganun guda biyu, ko yana yiwuwa mu hada su, inji malam, li'annahu idza qila lahum dhalik, domin in aka faɗa musu haka, wa qa'adu, suka zauna, fa hum ma qa'adu illa bi qaulillahi ta'ala, to ba su zauna ba sai ku da mi da zancen Allah ta'ala. Wa fil aya huna ithbatu anna Allah ta'ala yakrahu. Jama'a, a cikin ayar nan dai Allah subhanahu wa ta'ala dai yakrahu dai. Wa hadha aidan sabitun fil kitabi was sunna, wannan ma ya tabbata a cikin Qur'ani da hadisi. Sifan Allah subhanahu wa ta'ala ne yana ni kyama, sai ka yi ƙoƙari kar ka yi abin da zai kyamace ka. Kawai shi ne dalilin gaya mana sifofi ne fa, ko eh. Qala Allah ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya yanke hukunci, ko ubangijinka ya yi umarni, eh, alla ta'budu illa iyya, kada a bauta ma kowa sai shi. To yanzu wa zai zo ya kawar da hukuncin da Allah ya yanke? Kaga babu ko? To haka abun yake. Ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu san lungu da saƙo fa na bauta fa. Haɗarin da muka ciki a wannan zamani, wallahi rashin sanin bautat. Duk rikicin na yake fa, ɗan adam ya kasa gane menene wai bautan nan da ake cewa ba a yi wa kowa duniya sai Allah. Don wani na nan sai ɗauka ya ba wani, ka rasa yadda za ka yi da shi, kuma bai gane ba. Wallahi ɗan uwa, rikicin na nan cikin kabari. In nan ne bisan doron ƙasa akwai sauƙi, to balle har ya zama haƙƙin Allah malam. A yi hattara kar a yi kusa da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Ila qaulihi kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruhan, ko yawwa, kaga makruhan. Jama'a kun ji ko? Yawa, duk daga cikin mi wannan dai alkare Allah subhanahu wa ta'ala yana kyama. Wallahi ba don ko ba ne, don mu kar mu yi abin da yake kyama. Wa kama fi hadhihi al-aya allati dhakaraha al-muallif rahimahullahu, walakin kariha Allah inbi'athahum fasabbatahum. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi ma ya ce inna Allah kariha lakum qila wa qal. Allah ya kyamata muku, baya son kuna mi an ce an ce. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu riƙe harshen mu. Annabi ya ce babu abin da ke kifar da ɗan adam wata kamar harshe. Ko mu yi hattara, Duk abin da za ka faɗi ya haɗa wani musulmi da wani musulmi faɗa, ka kame harshenka. Sababi ne na azabar kabari, wallahi sai amma ko da shi wannan yana so ka gaya mai, to shi dai Allah baya so. To zaɓi. Jama'a mun gane? Don haka duk wani abu da ka san za ka faɗe shi amma zai sa da wani musulmi da wani musulmi su samu matsala, ka ji tsoron Allah, ka kame harshenka, kar ka faɗi. Kun ji Annabi sai da ya don ya tsoratar da kai, ya ce mai yin wannan baya shiga aljanna, kuma wallahi tun a kabari sai an yi masa azaba. Jama'a, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta wasu kaburbura, dabba shi ta zabura. Bincike nuna cewa manzon Allah ya sauko sai ya gano cewa wurin ashe akwai kaburbura. Sai manzon Allah ya samu ganyen dabino sai ya tsaga shi biyu, sai ya kafa ga wannan kabarin, sai ya kafa ga wannan kabarin. Ya ce innahuma la yu'azzabani. Hal kenan, halin da ake ciki ɗin nan azaba ake masu. Ko wa ma yu'azzabani, wa ma yu'azzabani mi fil kabir. Ba wai ana masu azaba don wani abu bai wuyan bari ba, bai da wuyan bari ko. To sai manzo Allah ya ce mi na farko yana mi yana yawo da mi annamimanci. To kun ji wannan maganar fa. Yanzu azaban kabari, kana da wani da ka bari a ban ƙasa tsakaninka da Allah da zai zo ya hana a yi ma? Eh, baka da. Sai ka mai da hankali malam. Za a yi addini, a yi addini da gaske. Wallah duk wani abu na Allah sai an ware mai, sai Allah ya yarda. Sannan kai ma ka taimaka wa kanka mana, ko ka rabe tsakanin haƙƙin Allah da na kowa. Mu yi iyayen mu, wallahi haƙƙin Allah daban yake, kar a cakuɗa shi da na wani wanda ba Allah ba, in dai makhluqi ne. Kuma shi ma ya ji tsoron Allah, kada ya so a ɗauko haƙƙin Allah a bashi. Don nan malamai suka ce in ya yarda to yanzu sunan shi kuma ɗagutu. Amma in bai yarda ba, kaga ku ne za ta ƙare kan ko. To ko ta wani hanya dai mu yi ƙoƙari mu gane me ake ce ma bauta, nan bala'in yake. In baka gane nau'in bauta ba, za ka yi jingina ma kowa, ka jingina ma babanka, ka jingina ma uwarka, ɗanka ma, wallahi matarka, duka ka raba kawai, kenan ka samu matsala.
Ba mun gane. To mu yi hattara, mu yi hattara. In dai haƙƙi ne na Allah, to ba a wasa da shi, ba a yan kusa da shi. Na'am, kaga manzon Allah abin da ya ci, kaga kila wa qala, ka duba fa Allah ma baya so, kuma ga manzon Allah ya gaya ma azaban kabari. A'a, kai dole sai ka je ga wani ka ce wane ya ce, kai dole, kai yanzu wannan shine da haka za ka rayu saboda a soka. Wallahi duk mai son ya ɗaukaka to ya girmama Allah. Jama'a kun gane? Duk mai son ɗaukaka da izza ya girmama Allah. Amma wallah in ba ta nan ba, duk duniya ba inda ake samu, wahala ce ta banza. Tun nan duniya kuma za a kai ƙarshe ka gano wahalar banza ka yi. Kila in Allah da sai ka lokacin da ba za ka ma iya dawowa ba, an gaggama da kai. Saboda haka gudu da imani ya fi maka alkhairi. Wallahi gudu da imani ya fi maka alkhairi da tsayawa. To Allah ya tsare mu. Fal karahatu thabitatun bil kitabi was sunna. Ya karaha ko ta tabbata a Qur'ani da hadisi kenan. Gashi manzo Allah ya faɗi, Allah ya faɗi, anna Allah ta'ala yakrahu. Jama'a, sifan Allah ce yakrahu kawai. Wa karahatullah subhanahu wa ta'ala li shay'in takunu lil amali. Ko karaha ta Allah subhanahu wa ta'ala, abu Allah ya kyamaci wani abu, yana iya kasancewa mi ga aiki, kama fil aya: walakin kariha Allahu inbi'athahum, wa kama fi qawlihi: kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruhan. Wa takunu aidan lil 'amili, har ma tana kasancewa ga ma'aikaci, kama ja'a fil hadisi: inna Allah ta'ala idza abghada 'abdan Allah in ya kyamaci wani bawa, nada Jibril, sai kira Jibril, inni abghidu fulanan, ina kyamar wani, fa abghadahu, shi ma mi duk duniya sai ta ƙika. Kai hattara, kar ka bari ƙiyayya daga Allah ta faro zuwa gare ka, to shikenan an gama da kai. Wallahi tallahi duk duniya sai ta maka kunci. Amma in Allah bai ƙi ka ba, to a tsaya a duba a gani. Wannan za a yi tabi, Allah zai ƙi ni, to kai hattara gaskiya. In ko Allah ba zai ƙi ni ba, kenan kuma kaga dama nan gine yake. Wannan ita ce aya ta huɗu a cikin wannan jerin gwanon ayoyi. Sai al'ayatul khamisa. Mala akwai sauran lokaci ko babu? To. To shikenan, bari mu tsaya nan, wani satin sai mu tashi al'ayatul khamisa da izinin Allah. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala yawwa ya amfanar da mu. Ina wane ne ne? Wai ya kamata mu fara tambaya assignment ɗinmu? Malam, kaga malam ya taɓa koya bayan mutane. Da Allah, na can baya na ƙarshen ƙarshe. Na'am. Ina ganin ba a manta da ko? Ko bari mu fara ta gaba. Ko malam? To malam, kai, kada baka manta ba. Saboda dama ba mu kai ƙarshen matsala ba ai ko? Yawwa. Mutum ne aka kashe shi. Ko? To shi kenan yanzu ga 'yan uwa ne, dama su adda haƙƙi. Shi yana da haƙƙi, shi wanda aka kashe. Abinda muka karanta kenan. 'Yan uwa ne tunda yanzu ya mutu, ai su adda gado ne, don haka suna da haƙƙi. Ko? Sannan Allah subhanahu wata'ala da ya yi shi, ko? Shi ma yana da haƙƙi. Mun ji shi haƙƙin Allah, kamar da malami muna bayani, in ka tuba tuba ta gaskiya, to Allah zai biya ma wa'annan ko a lahira ne, don haka yana yafe komi, ko ba haka ba? Yawwa. To sai shi wanda aka kashe, nan tashin tashina take, ko? To ya za a yi baya nan kuma? A Allah yana iya yahewa ya biya shi. Daga nan sai mi? Sai su magada, ko? To nan ne muka ce, to su magadan nan in su 10 ne misali, sai tara suka yafe, ɗaya ce bai yafe ba, ya za a yi? Ko kuma ɗaya ya yafe, tara ba su yafe ba, duka dai ko? Muka ce to menene hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan a wajen magabata?
نعم.
Na'am.
الأول.
Na'am.
الشرك الإخلاص.
Na'am. A malam, kai muna bayani da ko duk mu Hausawa ne, kai muna bayani za mu gane. Gaskiya.
Malam, jamhur malamai sun tafi akan
Na'am.
idan mutum guda ya yafe
Na'am.
a cikin Mutum 10.
Mutum 10. Masu haƙƙi.
Masu haƙƙi. Wanda suke an kashe musu ɗan uwa.
Yawwa, akan kisa ne.
A kan kisa.
Na'am.
To a nan kisasi ya faɗi.
Na'am.
Za a biya.
Saboda mi kisasi ya faɗi?
Saboda ba za a iya kasafta kisasi a kisasi ba. Amma ana iya kasafta diya.
Yawwa, la ya tajazza ko ba za a ce to tunda dai kai baka yahe ba, bari a kashe shi kashi 10 cikin ɗaya abin kai zai yiwu. Yawwa, to sai abu ya inqilabi kuma ya koma ina?
Zuwa diya.
Sai ya koma zuwa diya, inda ita ana iya kasa ta. Yanzu ko kutar ne kuka ce za a kashe ɗaya bai yadda ba, ko? Dole a yi hankuri, abu ya juya ya koma mi? Ya koma diya.
Ibn Qudama.
Wannan gaskiya ne. Na'am. Kaga daga cikin malamai suka sa baki har su Ibn Qudama ko? Yawwa, wannan shikenan ansa ta fito. Dama wannan abu muke so mu kai gare shi ko? Shikenan, wannan shine idan mutane su 10 suke da haƙƙin jini ko? To bai yiwuwa da an samu sun yafe, to bai kasuwa. Abin zai juya ya koma mi? Diya kawai, a an shi diya.
Kawai a raba. Kwarai, wannan gaskiya ne. Don haka don wani ya ce a ni sai dai a raba a bani nawa, gidan gado ne ɗaki guda ku 30, wai don sheri kai sai ka ce sai dai a raba a baka naka, kamar ƙwallon yara ko za a haɗa kuɗi, a haɗa kuɗi a so ƙwallo, a tayi a tayi, da wani ya haɗa da wani sai a ce a raba, sai a samu reza a yanka ta ko ya ɓalli na shi. Wannan ɓanna ce da ganganci, to ba a yi wa kisasi haka ko? Yawwa, to wannan shine. Ahsantu. Allah ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.